Barkanmu da wannan lokaci cikin shirinmu na likita. Mace mai juna biyu takan iya rasa idanunta ko kuma a haifi yaro da matsalolin ido har ma ta kai ga makanta. Sannan yana sawa a samu mace-macen yara da yawa ƙasa da shekara 5. Vitamin A ana samun sa kamar a manja idan ba a ƙone shi ba kenan, da ƙwanduwa da kuma kamar dankalin Hausa. Na biyu zan ɗauki kamar B complex, kamar abubuwa ne da ake haɗe su a B complex. Shi B complex amfaninsa yana da yawa sosai, saboda babu wata ƙwayar halitta a jikin mace mai juna biyu da zai aiki idan babu wannan vitamin B complex ɗin. Vitamin B complex ana samun sa ne kamar daga dusa wadda ake tacewa a zubar, ko kuma daga ganyayyaki da kayan itatuwa. Sannan akwai vitamin C, wanda shi ma yana ƙara garkuwa ga mace mai juna biyu, ga yaronta. Vitamin C ana samun sa ne a cikin kayan itatuwa kamar su lemo, kankana da dai sauransu. Sannan akwai vitamin D, wanda ake samun sa kamar a da safe na hasken rana kafin rana tayi zafi. Sannan kuma in muka ɗauki mineral, shi ne danginsu kenan, kamar iron. Iron amfaninsa ba ma zai misaltu ba game da mai juna biyu, saboda a lokacin da take da ciki kamar tana yi wa ɗanta tari ne na wannan sinadarai a jikinta wanda zai ma yaron amfani bayan an haife shi. Tana tara mishi ne a jiki, saboda bayan ya zo duniya har wata 6 ba wani shi da wani abinci da zai ba shi iron, don haka ta tara masa. To wannan shi ne zai sa a haifi yaron da rashin jini. Sannan ita kanta uwar a lokacin da ta haihu in ta rasa jini za ta iya shiga abin da ake kira anemia bayan haihuwa. Sannan shi iron ana samun sa kamar a ganyayyaki, ugu, alayyahu, ana samun shi daga wake, ana samun sa kamar daga nama da dai sauransu. Wani abun da zan ƙara kuma a nan akan maganar iron shi ne, a lokacin da mace mai juna biyu za ta ci iron, tana so ta ƙara da abinci ne mai vitamin C, saboda haɗuwar iron da vitamin C yana ƙara wa wannan iron ɗin ƙarfi, ƙarfin ya fi yiwuwa da wuri akan a ce shi shi kaɗai ne. Sannan kuma zan tafi ga calcium. Shi kuma calcium wani sinadari ne da a jiki yake tarawa a ƙashi domin ƙara wa ƙashi ƙarfi da kuma haƙora. Tara calcium ga mace mai juna biyu mai ciki zai kasance wadda take da shi dama a jikinta, jikinta zai haɗa ya ba wannan yaron. Don haka idan ta tashi da shi babu shi, to shi ma yaron zai samu ba zai same shi ba, ko kuma jikinsa yayi laushi, babu ƙwarin ƙashi. Na ƙarshe kuma da zan ɗauka shi ne iodine. Iodine shi ma muna da matuƙar amfani, saboda da shi ne jiki yake ginuwa na ƙwaƙwalwa. To rashin wannan zai sa ƙwaƙwalwar yaron ba ta ginu yanda ake buƙata ba. Sannan kuma halittarsa ba za ta gama cika ba, shi yasa ake haifar wasu yaran da ƙarancin lafiya. Sannan iodine yana da amfani sosai kamar a cikin gishiri, kamar wanda aka yi certifying ɗin shi da iodine, wannan irin na sachet ɗin nan. Wannan ma kawai ya ishi mace mai juna biyu ta ya bata yanda take buƙata. Amma kuma ba mun ce a ci gishiri ba ne a sa shi a gaba. Wannan shiri ne sabo da muke kawo muku a cikin wannan tasha tamu. Ku ci gaba da kasancewa da mu. Insha Allahu za mu dinga kawo muku abubuwa masu ƙayatarwa da amfanarwa. Mun gode.